Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Yau kuma mun zo muku da wasu fitattun jaruman Kannywood guda 18 da suka auri junansu, sai dai a cikin wannan aure akwai wasu wanda ba su daɗe ba suka rabu. Wasu kuma Allah ya albarkace su da haihuwar 'ya'ya, a yayin da wasu kuma an yi auren amma ba su kai ga tarewa ba Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikinsu. A yanzu dai masana'antar Kannywood ta zama wani wuri wanda mutane da dama suke ƙalubalantar jaruman kan rashin son zaman aure da jaruman suke yi, musamman ma mata. Ga dai jerin jaruman nan kamar haka. Na ɗaya, Ahmad S. Nuhu da jaruma Hafsat Shehu, wanda sun kasance fitattun jarumai da suka taka rawar gani. Suna yawan fitowa a matsayin saurayi da budurwa a cikin fina-finai, wanda hakan ya sa suka fara soyayya har ta kai ga aure. An ɗaura aurensu kuma har sun tare a gidansu, sai dai Allah bai ƙaddari za su yi rayuwa tare ba, inda Allah ya karɓi rayuwar jarumi Ahmad S. Nuhu sanadiyar haɗarin mota a shekarar 2007. Na biyu, jarumi Adam Zango, ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood. Adam Zango dai kusan shine jarumin Kannywood na farko da ya auri kimanin mata guda shida a rayuwar shi. Matar shi ta farko ita ce tsohuwar jarumar Kannywood Amina Uba Hassan da aka fi sani da Amina Rani. Sun yi aure tun a shekarar 2008, sai dai bayan haihuwar ɗansu na farko Haidar da wata 5 suka rabu. Bayan Amina kuma Adam Zango ya ƙara auren jaruma Maryam A.B. Yola, wacce suka fito tare a cikin fim ɗin Nas. Sai dai auren nasu bai daɗe ba su ma suka rabu. Na uku, Tanimu Yahuza Shaba da aka fi sani da Tiwa Shaba da jaruma Samira Ahmad sun kasance fitattun jarumai wanda kusan dukkan fina-finansu suna gabatar da su ne a kamfanin Two Effects Empire. Shaba da Samira sun yi aure a shekarar 2012 kuma Allah ya azurta su da samun ƙaruwa ta ɗiya mace. Daga nan kuma sai suka rabu. Jaruman dai sun bayyana rabuwar tasu a matsayin ƙaddara ba wai don suna so ba. Na huɗu, Sani Musa Danja da jaruma Mansura Isa sun kasance shahararrun jarumai a masana'antar Kannywood. Sani Danja dai tun a farko kafin haɗuwar shi da Mansura sun yi soyayya mai zurfi da jaruma Maryam Jankunne, wanda daga baya dai Allah bai nufa za su yi aure ba. Bayan rabuwarsu sai kuma suka fara soyayya da jaruma Mansura Isa, wanda a ƙarshe dai aka ɗaura aurensu a shekarar 2007. Sun kuma samu ƙaruwa ta 'ya'ya guda huɗu. Sai dai a yanzu jaruman sun rabu ba sa tare har yanzu dai kuma babu wanda ya san dalilin rabuwar tasu. Na biyar, tsohon jarumin Kannywood Sani Musa Mai Iska da jaruma Fati Muhammad suna daga cikin fitattun jarumai na tsawon lokaci da suka taka muhimmiyar rawa a masana'antar Kannywood. An ɗaura auren jaruman kuma har sun tare, wanda bayan aure ne har suka tafi ƙasar Ingila da zama. Bayan wasu lokuta kuma suka dawo, daga ƙarshe dai su ma auren nasu ya mutu. Amma a wata hira da BBC Hausa ta yi da jarumin ya bayyana rabuwar tasu a matsayin ƙaddara, kasancewar abu ne wanda ya shafe su gaba ɗaya. Na shida, Shu'aibu Lawan da jaruma Balaraba Muhammad. Wannan jarumai dai soyayyarsu ta yi ƙaurin suna a masana'antar Kannywood tun a wancan lokaci. An kuma ɗaura aurensu sai dai ba a tare ba, Allah ya karɓi rayuwar jaruma Balaraba akan hanyar kai ta ɗakin mijinta sanadiyar haɗarin mota a shekarar 2002. Na bakwai, Wasila Ismail da kuma mai sharhi akan fina-finan Hausa wato Al'amin Ciroma. Wasila da Al'amin sun yi aure a shekarar 2004, su ma sun samu ƙaruwa ta 'ya'ya guda huɗu. Har yanzu dai jaruman suna zaune lafiya da junansu. Na takwas, Darakta Hassan Giggs da jaruma Muhibbat Abdulsalam suna ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka yi aure kuma auren ya albarka. Su ma Allah ya azurta su da samun ƙaruwa ta 'ya'ya guda huɗu duka mata. Har yanzu dai jaruman su ma suna zaune lafiya da junansu. Na tara, Rabilu Musa Ibro da jaruma Hauwa Garba da aka fi sani da 'yar auta. Ita ma ta auri jarumi Rabilu Musa Ibro kuma sun daɗe a tare har ma sun samu ƙaruwa ta ɗa namiji. Sai dai daga baya Allah ya yi ma ɗan nasu rasuwa kuma auren nasu ya mutu.
To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.